أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Har kullum mai magana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, wanda yake ba da magunguna da tsirrai domin samun lafiyar al'ummarmu. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya ci gaba da mana jagora domin tsarkin sunayensa. To masu tambaya, insha Allahu rabbi, akan wata babban matsala da take damun mata, to ita ma gashi mun yi bincike akan ta, kuma a gwada ta a gani. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya sa a dace. Wannan matsala ita ce matsalar tusar gaba, iska ta riƙa fita a gaban mace. Mafi yawan mata suna fama da wannan matsalar tusar gaba. Za su yi ta tambaya me ke kawo. Wato gaskiyar magana, akwai ababe da dama da aka yi bincike suke kawo wannan laluras. Idan mutum ya kiyaye, to ba shi ba wannan laluras. Kuma wajibi ne mata su kiyaye wannan. Idan aka kiyaye, sai a samu sauƙi. Ga kaɗan daga cikin abin da yake kawo matsalar tusar gaba. Na farko, zama a ƙasa. Mace ta zauna a ƙasa haka nan, daga ita sai zani, ba pant a jikinta. Dandamalin ƙasa, musamman kan tiles, yana assasa wannan matsala. Yawan yawo ba takalmi ga mata. Mace ta yawo tsakar gida ko cikin tiles, ga sanyi, maybe ga AC, in kuma irin gidajenmu ne na talakawa, a ta yawo cikin siminti ko ƙasa ana tattaka ba takalmi, yana kawo wannan matsalar. Sannan mace ta kwanta ta kunna fanka, fanka na busa ta kuma, sannan babu pant a jikinta, shi ma yana kawo matsalar tusan gaba. Rashin yin tsarki. Kusan mun sha cewa mata musamman ya kamata a ce duk lokacin da za su yi tsarki, ya zamanto suna yin tsarki ne da ruwan ɗumi. Duk inda ka je al'amura na ci gaba, za ka ga mata suna da flask ɗinsu a gefe, wanda in za a yi tsarki ake ɗan zuba ruwan ɗumi a amfani da shi. To rashin yin tsarki da wannan ruwan ɗumin yana kawo wannan matsala ta tusar gaba. Sannan yawan shan maganin mata barkatai. Daga an ce miki ga maganin mata, ga maganin mata, ai ta ebowa ana shan shi ba kan gado, shi ma yana kawo wannan matsala ta tusar gaba. Da yawan yin cushe, a kawo miki magani a ce na matsi, ki matsa, in kika matsa kaza kaza. Ku kiyaye wannan maganin matsin, wallahi wallahi ku kiyaye shi. Duk abubuwan da za mu ba muke gaya muku wannan na itatuwa da su habbatu sauda, man zaitun, kankana, wa duk su ne magungunan da ya kamata ku bi. Ga su, kuɗin su kaɗan, amma sai a je a kawo muku wasu ƙasa, wasu menene, kuna tusa a cikin abin da ɗinku, za ku samu matsala. Sannan kuma daga ƙarshe, rashin yin tsarki bayan an gama saduwa ta aure. Manzala sa salama, shi yasa mun ji daɗi mu musulmai, komai yana nan a cikin musulunci. Manzala sa salama ke cewa duk lokacin da mutum ya yi jima'i kuma yake tunanin zai koma ma iyalinsa, ya je ya alola, ya je ya alola. To kaga ba za ka yi alola ba kai tsarki ba. To ba ma wannan ba, idan kuma malamai suka ce idan ma ba za ka koma din ba, ka je kai tsarki. To kun ga yana ɗaya daga cikin ababen da su masana suka sani wanda mu mu sani ba. To Allah ya kiyaye, Allah ya tsare. Ga waɗanda ba su da shi, sai su kiyaye waɗannan abubuwan da muka lissafa. Wanda kuma suke da shi, ga hanya da za su bi domin samun sauƙin wannan lalura. Ana iya neman ganyen magarya, ganyenta ko garinta, da bagaruwa, ganyen bagaruwa ko garinta. Sai a samu 'ya'yan habbatus sauda, afwan, a nemi 'ya'yan hulba, hulba ba habbatus sauda ba, hulba. Sai a haɗa su a dake su. Bacin an haɗa su an dake su, sai a sa su a cikin ruwa.
Daidai ruwan da za ki iya shiga ciki ki zauna, sai a tafasa ruwan, so a sauke shi ya ɗan huce daidai da yadda za ki iya zama ki shiga ciki ba zai miki illa ba. Sai ki sami gishiri ɗan damƙe haka kafin ki shiga, sai ki zuba, sai ki juya, sai ki shiga ciki. In kin shiga ciki ki zauna ki daure da ɗan zafi zafin nan ki minti 20. Bacin kin zauna kin minti 20 sai ki tashi, sai ki goge jikinki. Bacin kin goge jikinki ya bushe, sai ki samu farin miski, farin miski, sai ki samu auduga, sai ki tsoma mai kyau, sai ki riƙa matsi da shi. Shi ma bayan ya yi kamar minti 15 sai ki cire sai ki jefa. Duk mai fama da wannan matsalar ta gwada wannan abin da muka faɗa na sati 2, insha Allahu rabbi za a samu sauƙi. Kuma a guje ma yawan a wa'ancan ababe da muka faɗa na yawo ba takalmi da zama da sauransu. Allah ya warkar da mu, Allah ya warkar da mu. Ka amanta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi.